أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma cikin yardan Allah da amincewansa ya ƙaddara mun dawo domin ci gaba da wannan shiri namu wanda muka saka ma suna Halin Mutum Sabulun Wankansa, wanda muke tattaunawa akan abin da ya shafi halaye da ɗabi'u na gari, wanda muna nan har yanzu dai cikin wannan kalma ta al-ihsan, wato ihsani ko kyautatawa. Muna kuma ƙarƙashin aya ta 90 daidai a Suratun Nahali: Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ayar da malamai suka ce Allah ya yi umarni da abu uku: adalci, kyautatawa, ba wa ma'abuta da wato dangi na kusa haƙƙinsu, sannan ta yi hani daga abubuwa guda uku: alfahsha da munkari da zalunci ko ƙetare haddi. So, wanda wannan aya muna ainihin wato mun ji maganan da ainihin wato Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya faɗi a kanta, cewa shi ihsani wani abu ne wanda yake na falala, ba na dole ba, na mustahabbi, kaman ɗaukan dukiya ka bai wa mutane. Misali, kaga in zakka ka cire, wannan dama wajibi ne ka bai wa wanda Allah ya ce ka ba su, wannan ba a kiransa ihsani, na wannan na dole ne. To ihsani, kyautata wa mutum, shine ka yi masa abin da ba dole ne a kanka ka yi masa shi ba. Kuma Allah da yi umarni da adalcin bai tsaya nan ba, sai ya ƙara da ihsani, kyautatawa, domin ya nuna maka Musulunci ba wai ya taƙaita a kan yi wa mutane adalci, yi musu abin da ya wajaba kawai ba, a'a, a ɗora musu ma kan abin da ya wajaban, amma yi musu abin da ba wajibi ba ne ba, shi aka fi so. Sannan kuma duk wani abin da yake mummuna, Musulunci ya yi hani game da shi. Yasa malaman tafsiri suke cewa wannan aya ita ce jigo, ita ce gimshiƙin duk wani ainihin abinan hali na gari. Allah ta'ala yi mana muwafaka. Aya ta gaba ita ce aya ta 83 a Suratul Baƙara, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakini wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun." Allah yake gaya wa Annabi ya ce, ka tuna, idh akhadna mithaqa bani Isra'ila, lokacin da muka karɓi alƙawarin Bani Isra'ila. Domin almithaq Ana nufin al'ahadul mu'akkadu bil yamin, alkawarin da aka ƙarfafa shi ta hanyar rantsuwa a kansa cewa za a cika. Ya yi bamban da mujarradin alkawari, shi bayan alkawarin kuma hadda rantsuwa, wannan shine mithaq. Yace lokacin da muka karɓi alkawarin Bani Isra'ila hadda rantsuwa a kai, muka ce musu la ta'buduna illallah, kakku bauta ma kowa sai Allah shi kaɗai. Sun yi wannan alkawari, sun bai wa Allah wannan alkawari. Sannan wa bil walidaini ihsanan, dangane da iyaye guda biyu kuma mun karɓi alkawarinsu akan cewa su kyautata ma iyayen kyautatawa. Wadhil qurba, da kuma ma'abuta kusanci, dangi na kusa, su ma ma'ana a kyautata musu. Wal yatama, da marayu. Maraya shine man faqada abahu wa huwa duna sinnil bulug, shine mutumin da ya rasa mahaifinsa bai kai shekarun balaga ba, wannan shi ake cewa maraya, shine al-yatama ko abinan aitam, al-aitam. Mufrad ɗinsa shine yatim, jam'insa ko dai ka ce yatama, wanda shine Alƙur'ani ya yi amfani da shi, ko kuma ka ce al-aitam, wato dukka dai yana nufin marayu. Wal masakini, da kuma miskinai. Miskini shine wanda bai da abin da zai ishe shi biyan bukatunsa, yana da ɗan abun amma ba zai ishe shi biyan bukatunsa. Wannan a ra'ayin wasu malaman tafsiri kenan. Wasu na da ra'ayin cewa almiskin ɗinnan daga asakan ne. Asakan kuma yana nufin adamul harkati, rashin motsi, wato shine ake cewa as-sukun. Yawa as-sukun, wato ainihin abin shine kishiyar alharkatu. Suka ce to wannan miskini shine wanda talauci ya don ƙofar da shi, ya don ƙofar da shi har ya kai ya ɗan farar da shi a ƙasa yadda ma ba zai iya tashi ba. Shi yasa a Suratul Balad ya ce au miskinan za matraba, ko kuma miskini ma'abucin turɓaya, ma'ana bai da ko taburman da zai shimfiɗa ya kwanta, sai dai ya kwanta a kan turɓaya. To duk wa'innan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da aimi a kyautata musu. Sai ya ce wa ƙulu nasi husnan, sa'an nan kuma ku faɗa wa mutane kyakkyawar magana wanda babu zagi, babu ɓatanci, babu cin mutunci, babu tozarta, babu ƙasƙantawa a cikinsa. Kalma mai daɗi wanda za su yi farin ciki da ita. Sannan ya ce wa aqimus salata, sa'an nan ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka. Sai Allah ya ce thumma tawallaitum, sa'an nan sai kuka juya baya bayan alkawarin da kuka yi, har kuka rantse za ku cika, amma sai kuka juya baya kuka ƙi cikawa, illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan daga cikinku. Wa antum mu'ridun, kuna masu bijirewa. Wannan ita ce aya ta 83 a sura ta biyu, wato Suratul Baqara. Ma'ana shine wa ahsinu ahsinu bil walidaini ihsanan, ku kyautata ma iyaye kyautatawa ta haƙiƙa. Wa hadha ya ummu kulla ihsanin, malam yace wannan ya game duk wani kyautatawa, ƙauliyin wa fi'iliyin. Kyautatawa ce ta fuskar magana, shine ba a yadda ka gaya ma iyayenka duk wata kalma wanda za ta ɓata musu rai ba, duk wata kalma ta raini ko ta ƙasƙantarwa ko ta tozartawa ko ta cin mutunci, karka musu. Shi yasa a Suratul Isra Allah ya ce wa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Yace ainihin abinan idan ɗaya daga cikinsu ya kai matuƙar girma a tare da kai, aw kilahuma, ko gaba ɗayansu da uwan da uban duka sun kai wannan, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fala taqul lahuma uffin, karkace da su uffin.
Uffin shine duk wata kalma ta nuna ƙosawarka komi ƙanƙantanta, suka ce ma ita ce kalma mafi ƙanƙanta cikin kalmomin da za ka faɗi, domin da akwai wata ƙasa da ita da ita Allah zai yi amfani. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kakka musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, faɗa musu magana ta mutuntawa ta girmamawa. Saboda haka ba a wasa da iyaye. Ina nan yana daga cikin ɗabi'u da musulunci ya ɗora mu a kansu shine iyaye duk wani abu na rashin kirki ba a musu shi, komi ƙanƙantansa, kishiyan abun ake musu shine kyautatawa. Wa fi'iliyin, ko kuma wato kyautatawa ne a aikace ta fuskar aiki. Duk wani abin da za ka aikata musu ya zama kyautatawa ne, za su ji daɗin wannan abun, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da ka yi musu shi. Mimma huwa ihsanun ilaihim, na daga abin da yake kyautatawa ne a gare su. Sai ce wa fihi annahyu anil isa'ati ilal walidaini. Cikin wannan ayan ko cikin kalman wa bil walidaini ihsanan, wato akwai hani daga munanawa gare su. Duk da ba Allah bai ambaci kar ka munana musu ba, cewa yi ka kyautata musu, bai ce kada ka munana su ba. Yace wa ahsinu bil walidaini ihsanan, bai ce wa la tusi'u ilaihima ba, ku kyautata ma iyaye kyautatawa, bai ce kar ku munana musu ba. Amma in kai mai hankali ne, ai al'amru bi shay'i nahyun an diddihi, umarni da abu ai hani ne daga kishiyarsa. Idan na ce ka kyautata ma wane, ba sai na ce kar ka munana masa ba. In dai kai mai hankali ne mai basira, to za ka gane umarni da kyautata masa hani ne daga munana masa. Sai ce au adamil ihsani wal isa'ati, sannan kuma ya ƙunshi rashin kyautatawa da rashin munanawan duka. Wato ayar tana ƙunshe da abubuwa guda uku ne. Abu na farko shine kyautatawa ga iyaye, umarni da kyautata musu. Sannan ta ƙumshi kuma hani daga munana musu, kamar yadda ta ƙumshi hani daga rashin kyautata musu da rashin munana musu. Ka kyautata musu, baka munana musu ba, sannan kuma baka kyautata ba, baka munana ba. To duka ukun guda ɗaya Allah ya umarni da shi, wa'yannan biyun duka Allah ya hana. Karka ce to ai duk da ban kyautata musu ba, ai kuma ban munana musu ba. To shi ma Allah ya yi hani game da shi. Sai ya ce li'annal wajiba al-ihsan, domin abin da ya wajaba shine kyautatawa. Wal amru bi shay'i nahyun an diddihi, umarni da abu kuma hani ne daga kishiyarsa. Tunda an ce wa ahsinu bil walidaini ihsanan, ku kyautata wa iyaye guda biyu kyautatawa. To da Allah yanzu kana buƙatan sai an ce ma kar kuma ku munana musu, ko kuma kana buƙatan a ce maka kar ku kyautata kar ku munana? Kai ka san Allah ya hana shi. Daga an ce maka kyautata mawa ne, to an umarce ka da kyautata masa, sannan an hane ka daga abubuwa guda biyu. Abu na farko, an hana ka munana. Wannan a fili yake, don mai hankali ya san cewa munanawa ba abu ne da ya dace ba. To wani wawan kila zai ce to ai ni ba na kyautata wa iyayena, ba na munana musu, ban kyautata musu ba, ban munana musu ba. To shi ɗin ma haramun ne, musulunci ya yi hani game da shi. Da fatan an fahimci wannan saƙo da wannan ayar take isarwa. Sai malam ya ce walil ihsani diddani, wato kyautatawa yana da kishiyoyi guda biyu. Na farko al'isa'atu, munanawa, wa hiya a'zamu jurman, shine abin da yafi girman laifi. Sannan wa tarkul ihsani bidunil isa'ati, da kuma barin kyautatawa ba tare da shutarwa ba, ba tare da munanawa ba, bai kyautata ba bai kuma munana ba, to shi ma ba a son sa. Yace wa huwa wa hadha muharramun, wannan kuma haramun ne.
Lakin la yajibu an yulhaqa bil awwali, sai dai ba za a haɗa shi da na farko ba, wato munanawa. Wa kaza yuqalu fi silatil aqaribi wal yatama wal masakin. To haka kuma za a faɗi game da dangi na kusa. An umarce ka da ka yi mi, ka kyautata musu, an hana ka munana musu, sannan an hana ka rashin kyautata musu kuma ba munanawa, shi ma an hana, tunda an ce ka kyautata musu ne, shine abin da aka yi umarni da shi. To kar ka ce to ai ni duk da ban kyautata musu ba amma dai ban munana musu ba, to wannan shi ma ba daidai ba ne ba, haramun ne. Sai ce wa tafasilul ihsani la tanhasiru bil addi bal takunu bil haddi. Shi bai bayani filla filla ko kuma filla fillan ihsani ba zai iya taƙaituwa da ƙirge ba. Ba wanda ya isa ya ce maka abu kaza da abu kaza da abu kaza shine kyautatawa, ya gaya maka adadin abin da daga shi ba wani abu kaza 100 misali shine kyautatawa. A'a, sai iya inda kawai ainihin abinan tunanin mutum, wani da inda kai kake ƙirga 100, watakila wani 200 zai ƙirga. Sai dai mi, sai ce bal takunu bil haddi, sai dai a iyakance shi ta hanyar mi, ta hanyar ta'arifi kawai, shine alhaddu a nan. A ce kyautatawa shine duk wani abin da ka sani mai kyau ne. Kaga nan ba lissafawa aka yi kaza da kaza ba, don ba wanda ya isa ya kawo maka adadi wanda daga shi ba wani sama da shi na kyautatawa. Sai dai kawai ka ba da definition, ka ce kyautatawa ya ƙunshi duk wani abin da shari'a ta ce mai kyau ne, shikenan. Ko kuma bayan shari'a ma al'ada ma da ɗabi'a take ɗaukansa mai kyau yana iya shiga ciki. Allah ta'ala ya samu dace. Thumma amara bil ihsani ila nasi umuman, sannan sai kuma ya ba da umarni ga kyautata wa mutane umuman gaba ɗaya, kowa da kowa ma. Sai ce wa qulu lin nasi husnan, ku faɗa wa mutane kyakkyawan magana. A nan bai ce wa qulu lil muslimina ko lil mu'minina ba, sai ya ce mi wa qulu lin nasi, ku kyautata wa mutane. Kenan kyautatawar musulunci bai taƙaita a kan musulmai kawai ba. Ka kyautata wa musulmi, ka kyautata ma wanda ma ba musulmin ba, ba Yahude ne ko ba Nasare ne ko mushiriki ne ko ɗan addinin Buda ne ko ɗan addinin Hindu ne ko ɗan Falun ne ko ma wane iri dai a matsayinsa na mutum, ko ya kai dai mutum ne, to Allah kuma ya yi umarni ka kyautata wa mutane. Kyautata masa daban, gina addininsa daban. Ba za ka taimake shi cikin addininsa domin ginuwan addininsa rushewan naka ne. Yayin da duk aka ce kafirci ya ginu ya yi ƙarfi, to musulunci kuma ya yi rauni. Wannan shine abin da da yawa daga cikin mutanenmu, musamman 'yan siyasarmu, ba sa gane. Su gina kafirci su nuna maka sun yi adalci. E, a wajen ku adalci ne, amma a wajen addinin musulunci ba adalci ba ne ba. A wajen Allah ba adalci ba ne ba, zalunci ne. Domin kai yanzu a matsayinka na shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman, ai ba ka yadda duk wani wanda yake opposite ɗinka ne, abokin hamayyarka ne, ba ka yadda a gina shi. Duk wani abin da za a yi na gininsa kana ɗaukan kai kuma rushe ka ne. Yanzu zai iya yiwuwa gwamna a matsayinsa na gwamna ya yadda wani daga cikin ainihin wato mutanen da ya baiwa mukamai kaman kwamishinoninsa ko SASA nashi ko PAPA da ya yi, ya gansu suna ta'ammuli, suna taimakon abokin adawansa wanda yake takara da shi, zai yadda? Kaga ba zai taɓa yadda ba. Misali, a ce gwamnan yana gwamna ne a ƙarƙashin jam'iyyar siyasa ta A, sannan ya ga kwamishinansa kuma yana mitin da wato executive na jam'iyya B, zai yadda? Ba zai taɓa yadda ba.
Domin yana ganin ginuwar jam'iyya B to rushewan jam'iyyarsa ce wanda yake Party A. To kaga yaushe za a yi ma Allah kuma haka? Allah ya ce jam'iyyarsa ita ce addininsa, ita ce Party A. To wani kuma yana da nasa ainihin abinan jam'iyyar Party B. To sai ka je ka gina wannan ainihin abinan ɗin wanda yake kishiyar na Allah, wato shine addinin da ba na musulunci ba, kuma ka ce wai hakan ka yi adalci. E, a wurinka, a tsarinka naka adalci ne, amma wajen Allah ranan gobe kiyama zalunci kai, sai ka amsa kwayarin a gaban Allah. Allah ta'ala yi mana muwafaka. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ƙulu nasi husnan. Sai Malam As-Sa'adi ya ce wa min alƙaulil hasani, yana daga cikin faɗa musu magana mai kyau, amruhum bil ma'arufi, umarninsu da alheri, umarninsu abin da shari'a ta yi umarni da shi, wa nahyuhum anil munkari, da kuma hana su daga abin ƙi, abin da shari'a ta hana bata san da shi ba, wa ta'alimuhumul ilma, da kuma karantar da su ilimin da zai amfane su duniya da lahira, wa bazlis salami, da yi musu sallama, wal bashashati, da kuma yin haba-haba da su da musu murmushi da sakin fuska idan aka gamu da su, wa ghairi zalika, da wani wannan, min kulli kalamin tayyibin, na duk wata magana wacce take mai daɗi wanda babu ainihin musgunawa, ba cin mutunci a cikinta. Kun ga a nan idan muka kalli wannan aya za mu ga lalle musulunci ya yi mana tanadin yadda za mu zauna da kowa ba tare da mun cuce shi ba. Musulunci bai yadda ka cuci mutum don kun yi bambanci da shi a cikin addini ba, ko don ƙabilan ku ba ɗaya ba, ko don yankin da kuka fito ba ɗaya ba. Yanzu abin da ba za ka samu a cikin tsare-tsaren duniya, tsarin demokarasi da yanzu da muke bi a Najeriya, kullum rigima ake, yanzu haka rigima ake tsakanin kudu da arewa a kan mi takarar shugaban ƙasa. ‘Yan kudancin ƙasar nan sun ja sun ce lalle wannan karon dole ne kujeran shugaban ƙasa ta koma yankinsu. Arewa su ma suna cewa an cuce mu da yawa, ana kashe mu, ba tsaro, ba hanyoyi, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Yanzu dole ne shugabancin Najeriya ya fito daga arewa. Ba haka ba ne ba? A arewan ma akwai rigima tsakanin arewa ta gabas da arewa ta yamma da arewa ta tsakiya. ‘Yan arewa ta gabas suna cewa, wato North East kenan, suna cewa ai yanzu shugaban da ya sauka daga North West ne, saboda haka dole yanzu ya zama kujeran shugaban ƙasa ta fito daga North East. Su ma ainihin abinan ‘yan arewa ta tsakiya su kuma suna cewa ai mu ya kamata, domin mu mun daɗe ba mu yi ba, mu ba mu ma taɓa yi a mulkin demokuraɗiyya ba sai a na soja, na soja kuma dama a ganin su kaza kaza ne. To da haka musulunci duk ya yi maganin wannan. Idan da za a dawo kan tsarin musulunci za a zauna lafiya duk wannan rigingimu, don ma inda shugaban ƙasa ya fito ai duka Najeriya ce. Akwai inda ba Najeriya ba ne ba tsakanin kudu da arewa? Duka Najeriya ce. Kuma wajibi ne akan wanda ya shugabancin ya ainihin wato yi ma kowane yanki adalci, sannan bayan adalci ma kuma ya haɗa da kyautatawa. Ba bambancin ainihin yare, ba bambancin ƙabila, ba bambancin yanki. Saboda musulunci ya ce wa ƙulu nasi husnan, ku faɗa mutane kyakkyawa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ana nuna min cewa lokaci yayi, duk da ba mu kai ƙarshen ainihin abinan wannan sharhi na As-Sa'adi ba, amma dole mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka yi muwafaka da daidai Allah ya ba mu ladan sai ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi na kurakurai kuma ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.